Masha Allah, jinjina ga sojojin Najeriya bisa wannan namijin ƙoƙari da suka yi a jihar Plateau da ke Najeriya. Domin kuwa a yau ne muka samu labarin cewa dakarun sojojin Najeriya sun ce sun kama mutum biyar waɗanda suka shahara wajen safarar bindigogi a jihar Plateau, kuma da ƙwato makamai masu tarin yawa daga hannunsu. Kamar yadda wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na sojojin Manjo Stephen Zakum ya fitar ranar Talata, ya ce an samu nasarar ce bayan wani aikin samame da suka kai jihar, inda ya ce hakan na cikin zummar sojoji na ganin sun kakkaɓe masu riƙe da makamai ba bisa ƙa'ida ba a faɗin ƙasar. An dai fara samaman da dakarun Operation Safe Haven suka yi tare da haɗin gwiwar wasu jami'an tsaro ne a ranar Litinin da daddare har zuwa safiyar yau Talata, in ji shi. Ya ƙara da cewa dakarun sun yi wa maɓoyar wani mai safarar bindigogi mai suna Muhammad Sani a garin Naraguta kan hanyar Bauchi zuwa Jos, inda nan take kuma suka yi nasarar kama shi tare da wasu mutum huɗu. Makaman da sojojin suka ƙwace sun haɗa da bindigar AK-47 guda biyu, sai kuma alburusai da sauransu. Zakum ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike kan mutanen da aka kama da nufin ƙara samun bayanai da za su kai ga kama sauran masu harkar domin daƙile aikinsu. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka haɗa kawunan mu, amin summa amin.